Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ta'addanci irin su FPL sun miƙa wuyansu ga gwamnatin ƙasar ta sojoji domin samun ci gaba tare da su, domin a ciyar da ƙasar gaba. Da dukkanin alamu ƙasar ta ɗauko turba da fuska ta ci gaba ta fuskoki da dama, wanda kakakin ƙungiyar FPL muka samu a farkon watan nan cewa ya yi miƙa wuya ya zuwa ga gwamnatin ƙasan, kamar yadda wasu daga ciki ƙungiyoyi guda biyu su ma suka miƙa wuya. A yanzu haka akwai mutane sama da 400 waɗanda suka miƙa wuyarsu ga gwamnatin ƙasar. Wanda yake nuna cewa shugaban ƙungiyar Mohamed Salah shi ma yana gab da ije makamansa domin ya taho a yi wannan tafiyar da shi, domin cewa yaran shi gaba ɗaya na ta miƙa wuya, don haka shi ma me ya rage mishi illa ya miƙa wuyan shi. Domin ba zai taɓa yin yaƙin nan shi kaɗai ba, sai ya yi da yaransa, to yaransa suna ta miƙa wuya. Duk da cewa akwai ƙalubale a gabansa wanda ƙasar ta ce ta ƙwace mishi lasisin zama ɗan ƙasa, to amma miƙa wuyan shi na iya bayuwa a yafe mishi daga wannan laifuka da ya aikata, domin shi ɗan ƙasa ne kuma ya yi nadaman abubuwan da ya aikata, don haka za a zo a tafi da shi a gudu tare a tsira tare domin ci gaban ƙasan baki ɗaya. Masana da manazarta harkar tsaro suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan miƙa wuya da waɗannan membobi na ƙungiyoyin ta'addanci ke yi. Farfesa Dikko Abdurrahman ya nunar da cewa miƙa wuyan da waɗannan mutane ke yi yakan
Nashi zaɓen ta da ya yi, wato ya kasance ya
So mu gane shi ne cewa wayannan 'yan tawaye da sun ka aje makamai, idan sun zo sun zauna an ka tattauna da su, za a samu dama fahimtar matsaloli wanda ƙasar mu take cikinta, musamman a kiyaye duka irin abubuwa wanda ke iya kawo irin wannan tashin hankali. Nijar yau tana cikin ƙasashe wanda ake tamaha daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 20 za mu shiga cikin wani lokaci na wadata. To wannan wadata ba ta gungun al'umma guda ɗaya ne ba, a'a, ta ƙasa ce gaba ɗaya. Bayan ma ga
Bayan waɗannan ƙungiyoyi da suka ajiye makamai, hukumar ta Nijar ta yi kira ga sauran ƙungiyoyin ta'addanci domin su miƙa wuyarsu domin a ci da ƙasan gaba. A cewar wani masanin tsaron, Abbas Abdulmuminu, ya ce miƙa wuyan ta shugaban 'yan ta'addan ba zai zama wani abu mai mamaki ba, duk da cewa akwai hukunci na ƙwace lasisin shi na zama ɗan ƙasar. Ga dai abin da Abdulmuminu yake cewa.
Sun ajiye, sun ce sun karɓi kiran ma'aikanta kenan bai yiwuwa ya yaƙi shi kaɗai. Zancen kamar na an cire mai zama ɗan Nijar in ya tuba, ina tsammanin abu ne da ake dawa kan shi a sasanta, tun da dai ɗan ƙasa ne kuma ƙasa ya kamata ta kare duka 'yan ƙasa.
A wani labarin kuma a Najeriya, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi magana ne a kan Haraji wadda gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shi ga 'yan majalisu, ya ce su a matsayinsu na gwamnoni da 'yan majalisu na arewacin Najeriya za su yi yaƙi da wannan ƙuduri na ƙarin haraji, domin wannan ƙarin haraji zai talauta jihohin arewa ne ya azurta jihohi irin su Legas, domin su ne suke da manyan kamfanoni da manyan ma'aikatu wanda wannan haraji zai amfane su. A cewarsu, bai kamata a matsayin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba ya kasance mutum mai ƙoƙarin ciyar da jihar shi kaɗai gaba, mai ƙoƙarin ɗaukaka jihar shi kaɗai gaba, kamar yadda a ziyarar da ya gabatar a Faransa ta nuna cewa shugaban ƙasan yana cewa yana jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wurin yadda yake ciyar da jihar shi ta Legas gaba. Wannan yana nuna ƙarara wani nau'i ne na ciyar da jihohin gaba. A cewar Babagana Umara Zulum, ba za su yadda da wannan nau'i na haraji da za a ƙara ba, za su yaƙi wannan tsari da su da 'yan majalisu na arewacin.